Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna so ku tsaya ku saurare mu, ku ji abin da za mu faɗa muku, domin ba ma so ku yanke hukunci da gaggawa cikin rashin sani. Hakan yana matuƙar damun mutanenmu. Abu ne wanda tabbas da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar baka mamaki, ta wani gefen za ka yi tofin alatsi ne game da hakan. Musamman ma idan ka yi waiwaye ga wannan babban jarumi, wato jarumi Adam A. Zango, kuma ka ƙara waiwaye ga wannan babban jarumi, wato jarumi Ali Nuhu. Bugu da ƙari ka ƙara waiwayen wannan jarumi, wato ko in ce wannan jaruma, wato Nafisa Abdullahi, da kuma wannan babbar jaruma, wato Rahama Sadau, da kuma wannan sheshin babban malami, wato Sheikh Aminu Daurawa. Maganganu suna ta yawo kuma marasa daɗi, marasa daɗin ji dangane da waɗannan manya-manyan jarumai guda huɗu, wanda ake ta'allaka abin da wannan babban malami ko kuma wannan malami ake ta cece-kuce cewa yana ta sukar waɗannan jarumai. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya kan cewa suna so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora sababbin bidiyoyinsu, kamar sababbin mawaƙa da kuma waɗanda suke sha'awar harkar comedy, waɗanda suke so a san comedy dukansu a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke so a san waƙoƙinsu a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke so a san fina-finansu a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke so a san wani shirye-shiryensu a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke so a san dai duk dai abin da kake so a sani a faɗin duniya. Ka sani cewa za ka iya mana magana domin mu buɗe ma sabon YouTube channel, ko kuma mu ka ba mu domin mu ɗora ma a kan YouTube ɗinmu domin a san shirye-shiryenka. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke matuƙar sha'awar a yi musu waƙa. Ku sani cewa ku kanku ba a bar ku a baya ba. Ina waɗanda suke so a yi musu waƙar aure? Ina kuma waɗanda suke so a yi musu waƙar siyasa? Ina wanda suke so a waƙe musu wani ko wata? Ina kuma wanda suke so a yi musu waƙar soyayya? Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu a WhatsApp, ko kuma ku turo mana saƙon text message. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma dangane da wannan maganganu da ake ta yawo da su. Wato ɓangaren cewa mutane suke ta yanke hukunci ba tare da sun sani ba, kuma ba tare da sun fahimci mutane ba, kuma ba tare da sun tsaya sun saurara sun san abin da ya dace ba. Idan ba ku manta ba, mutane da yawa daman suna cewa jarumi Adam A. Zango shi ne ya kawo jaruma Nafisa Abdullahi masana'antar shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood. Kuma bugu da ƙari, idan ba ku manta ba, jarumi Ali Nuhu shi ne ya kawo jaruma Rahama Sadau cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. To hakan ne ya sa mutane suke ta soki burutsu, wasu suke ta yi musu munanan fahimta, wasu suke ta gaggaya musu maganganu marasa daɗi, wasu kuma suke ta cewa kaza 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 kaza, dai abin da ba a cewa komai, domin mutane sun kasa tsayawa su yanke hukuncin da ya dace, sai mutum ya yanke hukunci ba tare da ya tsaya ya yi bincike ya san abin da ya dace ba. Mutum ya zo yanke hukunci kai tsaye ba tare da ya san abin da hakan zai janyo ba.